Masu sauraro dai, al'amarin 'yan bindiga a arewacin ƙasar ta Najeriya ya wuce yadda kuke tunani, domin kusan kullum dai abubuwan ƙara taɓarɓarewa yake. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan bindiga suka kashe wani babban soja tare da wasu sojoji mutum takwas a yankin jihar Kaduna. Kuma wannan 'yan bindigan za ku ji irin yadda aka bayyana fa a matsayin a baya an yi zaman sulhu da su a matsayin su na tubabbu, sun tuba sun daina ta'addanci. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda a gefe guda kuma faɗa ya sake ɓarkewa da 'yan bindiga, inda jagororin 'yan bindiga huɗu ne, manya-manyan jagororin 'yan bindiga huɗu da kuma tarin kwamandojinsu game da yaransu ne suka bakunci lahira a faɗa da ya ɓarke a tsakaninsu. Sannan kuma kazalika dai a gefe guda kuma za ku ƙara jin irin yadda wato malamin addinin Musulunci nan daga yankin jihar Kaduna, wanda dai a baya yake ta yawan shiga maganganu na sulhu da 'yan bindiga, wato Sheikh Asadus Sunnah, inda a halin yanzu za ku ji irin yadda Sheikh Asadus Sunnah ya bayyana akan cewa ya janye daga shiga sabgar 'yan bindiga. Sannan kuma haka zalika dai a wani gefe guda kuma za ku ƙara jin irin yadda sai da aka tara kuɗi kimanin naira miliyan 20 domin a samu a ji a ceto wata mata, ashe tana can ta je ta tare a hotel tana ta sheƙi ayarta, inda suka haɗa baki akan cewa tana hannun 'yan bindiga. Kun ga kenan yanzu mutane ma sun fara mai da tsabgar 'yan bindiga hanyar cin abinci. Da kuma sauran wasu rahotanni da Giro 24 TV take ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Ku dai kawai masu sauraro muna buƙatar da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara da yankin jihar Kaduna, inda 'yan bindiga suka kashe wani laftanar na soja a jihar Kaduna tare da wasu. Rahotanni sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga da ake zargin tubabbu ne sun kashe akalla sojoji takwas, ciki har da wani laftanar a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. An ce lamarin ya faru ne a ranar Litinin yayin da sojoji ke kan hanyarsu ta zuwa kai ɗaukin gaggawa bayan samun rahoton wani harin garkuwa da mutane da aka kai tsakanin ƙananan hukumomin Chikun da kuma Igabi. Gidan jaridar The Cable, kamar yadda ta ce Zagazola Makamashi ne ya shaida mata, kamar yadda Gido 24 TV suke kawo muku rahoton, ya shaida mata cewa sojojin sun yi artabu, inda ya bayyana akan cewa sojojin sun yi artabu da 'yan bindigar ne yayin da suke ƙoƙarin hana sabon hari a yankin ya afku. Rahoton ya ce maharan sun yi wa sojojin kwanton ɓauna, inda aka kashe babban jami'i mai mukamin laftanar tare da wasu sojoji mutum bakwai. Jaridar ta ce ta tuntuɓi rundunar sojan Najeriya domin jin ta bakinta kan lamarin, amma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba samu martani kai tsaye daga jami'an daga rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya akan kashe laftana da kuma sojoji mutum bakwai da 'yan tada ƙayan baya suka yi a yankin jihar Kaduna ba. Sai dai kuma wani ɗan uwan ɗaya daga cikin sojojin da aka kashe ya tabbatarwa Sahara Reporters faruwar lamarin ta saƙon WhatsApp. A cewarsa, iyalan mamatan na cikin jimami kuma har yanzu ba su samu wata sanarwa daga rundunar sojin Najeriya ba. Majiyar ta ce, "Eh, zan iya tabbatar da cewa 'yan bindiga da ake kirarin sun tuba sun kai sojoji takwas, ciki har da ɗan ɗan uwana a Kaduna." Ya ƙara da cewa bisa bayanan farko da suka samu, 'yan bindigar na shirin kai hari wasu garuruwa ne da ke kusa da kogin Kaduna kafin su yi arangama da sojojin ƙasar ta Najeriya. Sabon harin ya sake tayar da muhawara kan tasirin tsarin sulhu da gwamnatin Kaduna da gwamnatin tarayya ke yi da 'yan bindiga domin dawo da zaman lafiya, in ji jaridar. Gwamnati dai yana ci gaba da aiwatar da shirye-shiryen tattaunawa da sake mayar da waɗanda suka miƙa wuya cikin al'umma ƙarƙashin shirin Operation Safe Corridor da wasu tsare-tsare na sojoji a jihohin. To sai dai kuma babban abin da ke ci gaba da ɗaure al'umma kai shine irin yadda wai idan an kama 'yan ta'adda ake ba su maƙudan kuɗaɗe, sannan kuma ya sake mai da su cikin al'umma domin su je su gudanar da rayuwa. Waɗannan sojoji mutum takwas da aka kashe, daga cikin su har da laftanar, ana zargin waɗanda suka kashe su tubabbun 'yan bindiga ne wanda a baya suka tuba, kuma aka ce an tsaftace musu ƙwaƙwalwa za a kai su cikin al'umma, shine dai so gudanar da irin waɗannan munanan ta'asa. Sai dai mutane da dama na nuna shakku kan tsarin tare da bayyana cewa yana fuskantar suka daga jama'a saboda yawaitar harare da ikirarin cewa wasu 'yan bindiga sun tuba. Amma kuma har yanzu dai 'yan bindigan suna nan suna ci gaba ne da ƙara cin karnukansu babu babbaka, sai ga sun bayyana akan cewa sun tuba, sai kuma daga bisani kaga sun ƙara komawa sun je sun ci gaba da ƙara kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Shi yasa wasu na ganin cewa fa magana ma wai a ce Za a dawo da tubabbu da suka tuba cikin al'umma. Wasu na ganin cewa kamar ma kawai anya kuwa an shirya kawo ƙarshen ta'addancin a arewacin Najeriya kuwa. Haka kuma zalika daidai a yankin jihar Kaduna, inda fada ya balle tsakanin 'yan bindiga, inda akalla hatsabiban jagororin 'yan bindiga guda huɗu, ciki har da wani fitaccen mutum da aka gano da suna Laggu, sun gamu da ajalinsu a Kaduna sakamakon mummunar fada da ya barke a tsakaninsu. An kashe jagororin ne a lokacin wata mummunar arangama da aka yi tsakanin ƙungiyoyin 'yan bindiga masu hamayya da juna a ƙaramar hukumar Kachia da ke a yankin jihar ta Kaduna. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya, wato Zagazola Makama, shine ya bayyana hakan a shafinsa na X, wato Twitter, kamar yadda Gido 24 TV suka samu rahoton. Majiyoyin tsaro sun bayyana cewa lamarin ya auku ne a kewayen madatsar ruwan Rijana da ke yankin kudancin jihar Kaduna, kuma lamarin ya fito fili ne biyo bayan rahotannin sirri da aka samu a ranar Litinin 8 ga watan Yunin shekara ta 2026. A cewar majiyoyin, arangamar ta faru ne tsakanin ɓangarorin 'yan ta'adda masu hamayya da juna da ke gudanar da ayyukansu a yankin Rijana, wani yanki da ya daɗe yana fuskantar ƙalubalen tsaro sakamakon ayyukan ƙungiyoyin masu aikata laifuka da makami. Majiyoyi sun nuna cewa arangamar ta yi sanadin mutuwar manyan kwamandoji guda huɗu, yayin da wasu mayaka da dama suka samu raunuka masu tsanani a lokacin musayar wutar. Ko da yake ba a riga an tabbatar da takamaiman dalilin arangamar ba, amma an yi amannar cewa irin waɗannan tashe-tashen hankula galibi suna da alaƙa da takaddama kan ikon yanki, gwagwarmayar shugabanci, hanyoyin samun kuɗi ko kuma saɓani kan raba kuɗaɗe da aka samu daga ayyukan ta'addanci. Majiyoyi sun ƙara bayyana cewa an kwashe gawarwakin kwamandojin da aka kashe yayin arangamar domin binne su. Har yanzu ba a riga an tabbatar da sunayen sauran hatsabiban da aka kashe ɗin ba a hukumance, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin gano adadin mayaƙan da suka ji rauni da kuma ɓangarorin da suka shiga cikin arangamar. Da a halin da ake ciki har yanzu dai matsalar taɓarɓarewar tsaro tana nan ne tana ci gaba da ƙara dagulawa al'umma hankula a yankin arewacin Najeriya. Sai kuma lamari fa ya sake rincaɓewa yayin da Sheikh Asadus Sunnah ya janye daga shiga sabgar 'yan bindiga, wanda a baya dai ya nuna yana cikin sabgar sulhu da 'yan bindiga kace na ce, inda wasu 'yan Najeriya ke ganin cewa kamar abubuwan da yake yi ba daidai ba ne, inda shi kuma yana ganin cewa abubuwan da yake daidai ne. To fa a yanzu malam ya ce fa babu ruwansa da shiga sabgar 'yan bindiga. Babban malamin addinin Musulunci a jihar Kaduna, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, ya yi maganganu kan ta'addanci a Najeriya. Malamin ya nuna damuwa game da yadda aka riƙa sukar su lokacin da suka yi ta ƙoƙarin ganin an samu sauƙi a hare-haren da 'yan bindiga suke kaiwa, musamman ma a yankin Arewa. Wakilin Legit Hausa ne ya bibiyi wani bayani da malamin ya yi a wani faifan bidiyo wanda ya wallafa a shafinsa na Facebook, kamar yadda Gido 24 TV suke karanto muku rahoton. A cikin bidiyon, malamin ya ce babu ruwansa yanzu da shiga lamarin 'yan bindiga kamar yadda ya yi a baya. Ya ce abin takaici ne lokacin da suke ƙoƙarin ganin an samu sauƙi a hare-hare, amma mutane suna yi musu kallon suna samun wani abu ne. Ya ce maganar tsaro kuwa babu ruwanmu yanzu, kowa ya yi ta kansa. Abin da za mu iya yi a baya sanda muke da dama mun yi. Masu surutu da 'yan fashe-fashen baƙi da 'yan wata tsiya a yanzu, duk wanda ya san wani abu yanzu ya fito ya yi. Mu dai mun tsaya iya nan, ba za mu ƙara shiga cikin sabgar lamarin 'yan bindiga ba. Saboda haka maganar ni in sake zuwa daji da sunan wani alkawari, a'a. Waɗanda suka ce mu munafukai ne a baya, cewa muna goyon bayan ɓarna, to mun bari, kuma babu ruwanmu da wata sabga ta 'yan bindiga. Sheikh Asadus Sunnah ya buƙaci duk mai sha'awar kawo sauyi a lamarin tsaro zai iya shiga yanzu domin ba da tashi gudunmawar, inda ya ce idan da wani da zai iya yin abin da muka yi a baya, to sai ya tashi ya yi. Ni ban ƙara zuwa ko ina, ko da muke aikin nan fa ko albashi ba mu da shi, ko da ko lokacin da muke shiga muke zuwa gurin 'yan bindigan ko albashi fa ba a bamu. Na rantse da girman Allah ko albashi ba wanda yake bamu, amma haka wani ɗan iska yana zaune yana kallon muna goyon bayan ɓarna, wani kuma gani yake yi wata duniya kake samu. Malamin ya ƙalubalanci mutane inda idan akwai wanda ya taɓa ba su kuɗi to ya fito ya faɗi abin da ya ba su. Ya ce har suka gama a cikinsu babu wanda ko mota ya saya. Kamar yadda malamin ya fito ya bayyana irin takaicinsa akan cewa ya yi ƙoƙari domin ganin an daidaita al'amura, amma kuma abin ya ci tara. Inda malamin ke ganin cewa fa duk wanda yake ganin zai iya Zuwa ya je ya sulhu da 'yan bindiga, to ga shiga hanya. Lamarin taɓarɓarewar tsaro a arewacin Najeriya har yanzu dai abin ya ci tara, inda 'yan arewa suka fara zaƙulo kansu mafita domin ganin sun kawo ƙarshen abubuwan da ke damun su, domin matsalar ta'addanci dai ya jima yana addabar al'umma, irin yadda su kuma 'yan bindiga sai ci gaba da ƙara updating harkar tasu suke yi, yayin da su kuma al'umma ake kashe su yadda kasan dabbobi. Domin an kiyasta akan cewa a iya shekara ɗaya, akwai lokacin da a iya shekara ɗaya sai da kashe kusan mutum sama da mutum 600,000 a ƙasar ta Najeriya, a iya yankin arewacin ƙasar ta Najeriya kawai. Kun ga kenan, masu sauraro, wannan wani irin al'amari ne? Wai shin so ake sai an waye gari a tarar da cewa babu kowa a arewacin Najeriya kafin nan za a fara ɗaukan matakai, ko kuma a'a, akwai wata kutun gwila ne? Ya zama dole al'umma ku tashi ku san me ya kamata ku yi, ku san wasu irin shugabanni ya dace ku zaɓa. Kuma kazalika kamata arewacin Najeriya a haɗa kai, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a je a gano asalin musabbabin wannan tashin tashin hankulan da suka jima ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, da ya jima yana addabar al'umma, musamman ma a arewacin Najeriya.